رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
Ya kamata ina da kaza, ya kamata na gina gida iri kaza, ya kamata sabon mota da ya zo 2013 ya kamata ina da shi, ya kamata ina da abu kaza. Tulul amal, kana cikin tulul amal, na sai na gina, na sai na gida, kafin ka zo ka duba kana cikin kabari. Wa garrahu tulul amal, al-maut ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal. Jama'a, mutuwa gaba ɗaya ke zuwa, gaba ɗaya. Eh wallahi, gaba ɗaya ne, ba alama, ba kai ka gaya mana jama'a da Allah zan mutu a kama ni, ba ka iya kai. Kana zaune masallaci kake, makaranta, ina ka tafi, kana kasuwa, kana wurin iyalinka, ka je wurin sadar da zumunci ko ka je wurin barna. Almauti ya ati baktatan, mutuwa na zuwa gaba ɗaya ne. Jama'a, mu sa hankali cikin rayuwa, ba lokaci wo, wallahi ba lokaci. Allah, duk jama'an da muke zo na masallacin nan, wallahi tallahi muna jiran mutuwa ne. Mutuwa kowa ke jira. In kana da wani abin da kake jira ka gaya mini. Wallahi mutuwa muke jira, ba abin da muke jira duniya kuma. Wallahi kowa zaune ne kana jiran lokacinka ne, da lokacin ya kai shif ka tafi. Yasa jama'a, rayuwar duniya mu sa hankali. Ina jin Suratul Ankabut aya na 46, Allah subhanahu wa ta'ala wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ib wa inna daral akhirah lahiya alhayawanu law kanu ya'lamuna. Hiya alhayawanu. Jama'a, menene rayuwar duniyar nan? Duniya menene ciki? La'ibun wa lahaw, wasanni da rabkanwa ya ƙare. In garin Allah ya waye, ka fito ka tsaya bakin titi, zaka ga mutane masu keken wuta, masu adaidaita, masu motan kansu, ana tawa. Ina za a? An bi hanya ne kurin za a je neman kuɗi, ya ƙare. Masu zuwa kasuwa, masu zuwa ina ne, masu zuwa shago, kowa. Menene wannan rayuwar duniya? Ban ce kaka nemi duniyan ba, amma kaka bari duniyan ta shiga zuciyanka ta rikitar da kai, ka manta da wajibin da ke gabanka. Wa inna daral akhirah la hiya al hayawan. Jama'a, mun ga lahira wallahi gidan rayuwa ne. Law kanu ya'lamuna, wallahi da mun sani, wallahi da ƙoƙari za mu yi, mu yi riganganton juna wurin neman lahira. Wannan shine sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi suna riganganton juna wurin neman lahira ne. Shin jama'a, mun muna yin haka? Muna riganganton juna wurin neman lahira? A muna riganganton juna wurin tara dukiya, wurin tara duniya, wurin tara arziki, wurin gine-gine. Alhaakum takasur hatta zurtumul maqabir. Alhaakum takasur. Ya kamata na gina, ya kamata ina da 500 miliyar, mun san kisal miliyar muna da shi. Haka da mu rinka yi, muna tare tare, kafin ka zo ka duba ka zama gawa. Amma sahabban Annabi suna rigangantun juna, ya za mu yi mu tara lada, ni da malai ya za mu ya wuce ni, ma in wuce shi, abinda ake ke haka sahabban manzon Allah suka yi rayuwarsu. Wata rana Sayyidina Umar na tafiya bayan garin Madina. Me yasa? Saboda wani hadisi da manzon Allah ya karantar da su: as-sa'i alal armalati wal miskini ka mujahidi fi sabilillah aw al-qa'im al-layl wa sa'im an-nahar. As-sa'i alal armala, in an ka ce al armala allati mata zawjuha, macen da mijinta ya mutu ya barta. Kuma na san nan garin Agale suna da yawa, da yawa suna nan waɗanda mazajen sun mutu, kuma mazajen ke zuwa su je su yi aiki, su nemo arziki su kawo musu.